Barkanku da zuwa Jaruma Novel TV. Ku danna mana subscribe, kana ku danna mana ƙararrawar sanarwa daga zarar mun ɗaura shi. Kada ku manta, ku danna like, comment da kuma sharing. Mun gode.
Bismillahirrahmanirrahim. Mu rayu a tare kashi na 19. Rurin da wayarsa ta yi ne ya sa ya matsa gefe tare da amsa kira. Bayan ya gama wayar ya jiyo gurin Umma kafin ya ce, "Yau muna da manyan baƙi, ina tunanin ko da sun zo ba za su same ni ba. Ko shi kaɗai Alhaji Abdulsalam ɗin ya zo sai ku gaisa. Ai gara ka bari su zo ka tafi." Alhaji Lukman ya kamo hannun Umma tare da cewa, "Kar ki damu, babban abokina ne shi da sauran abokanmu." To Umma ta ce kafin ta narke ido ta ce, ko abincin safe baka ci ba." No, kar ki damu, ke dai ki fara hidimar yi musu girki, yanzu zan fita. Cikin gamsuwa Umma ta juya kicin ta ci gaba da hada hadar girki. Ƙarfe 7:30 ya wuce gurin aiki. Bayan Umma ta gama zuba sanwa a tukunya tare da sinadarin ɗanɗano, ta da falo tana tunani. Tabbas duk wanda ya ga Alhaji Lukman ba zai yi tunanin yana da wata matsala ba saboda yanayinsa da walwalarsa, kamar bai damu da sharholiyar ba. Sosai ta yi zurfi a tunani, daga ƙarshe ta tashi ta koma kicin. Cikin sa'a ta samu ruwan ya tafasa, ta zuba shinkafa da busasshen kifi bayan ta wanke shi da gishiri. Kafin ta kawo hantar da dama ta riga da ta tafasa ta, ta yanka ta ƙanana ƙanana, sannan ta motsa ta rufe. Duk da cewar ba wasu kalolin abinci ta iya ba, amma tana da yaƙinin wannan ɗin zai yi daɗi. Ɗakin ta koma tana duba kayan da za ta sauya, ta ji wayarta ta yi ruri. Rufe durowa ta yi, kana ta dawo kan gado ta zauna. Sai da ta daidaita nutsuwarta kafin ta ɗaga wayar. Daga cikin wayar Maryama ta ce, "Amarya, an mance da mu, ko kira babu." Umma ta yi murmushi na iya gefen baki kafin ta ce, "Haba Maryama, ni na isa in mance da ke? Ai da na zamo butulu." Maryama ta ce, Za ki iya tabbas, saboda wannan tafkeken gidan da kika mallaka, ko me zai iya shige miki duhu." Haba Maryama, ki daina wannan zancen. Kin ga zan sa a tura miki da 10,000 yanzu, sai ki turo da lambar account. Jikin Maryam na rawa ta ce, "Tabbas alamomi sun nuna baki mance da ni ba." Cikin sauri ta turo mata da lambar account ɗin tare da sake kira ta yi mata godiya. Umma ta ce, "Kin ga ni kan ban iya tura kuɗin ba, zan ba mai gadi ya kai a tura miki." Daga nan Umma ta katse kiran. Fasa ciro kayan ta ta koma kicin ta duba abinci. Lokacin ta kusa tsotsewa, ta dawo bedroom ta buɗe drawer ta ciro riga da zani wanda ba su kama ta ba. Ta ciro ƙaramin hijabi iya ƙirjinta ta sa. Kana ta dawo kicin ta sake duba abincin ya dahu. Ta sauke, ta rasa me za ta sake dafa musu. Kawai ta kashe electric stove ɗin. Lokacin da ta kammala komai har 11 ta yi. Hakan ya yi daidai da knocking ɗin ƙofa da ta ji. A tunaninta mutum biyu ne ko sama da haka. Sai ta ga akasin haka, mutum ɗaya. Cikin sakin fuska ta yi masa sannu da zuwa tare da nuna masa gurin zama. Ta janyo tebul gabansa. Kasancewar yana da ɗan girma yasa ta ajiye tiren abincin a kai. Tare da ɗauko drinks na kwalba kala uku ta ajiye da duk wasu abubuwan da ta san ana buƙata. Sam ta kasa sakewa, Allah Allah take ya fita kawai. Ringing da wayar ta ta yi ne yasa ta miƙewa ta koma can dining ta daga kira. Daga can Alhaji Lukman ya ce, "Wannan wanda ya zo shine ogana kuma masoyina. Duk wasu lamura nawa shine, dan Allah kar ki sa mu ji kunya." Umma ta leƙo ta kalli ogan nasa kafin ta koma da kanta ta katse kira bayan ta yi masa alƙawarin ba za a ji kunya ba. Cikin rage sautin muryarta, ga mamakin ta sai ta ga ya ci abincin sosai, ya sha lemon kwalba. Kafin ya ajiye kwaf ɗin ya ce, "Suna na Alhaji Abdulsalam, da fatan dai mai gidan ya yi miki bayanin ko ni waye." Fuskar Umma ƙasa ta ce, "Eh, ya ce mai gidansa ne. Muna godiya, Allah ya saka da alkhairi." "Amin," Alhaji Abdulsalam ya ce kafin ya kalli agogon hannunsa ya ce, "Sai dai wani hanzari ba gudu ba, kina da masaniyar mijinki ba shi da lafiya?" "Eh," Umma ta gyaɗa kai. "Hakan baya damun ki?" "Tabbas zai dame ki, kamar ke mace mai aji, mace mai kyan diri, mace mai jini a jika, mace mai zubin halitta irin taki. A ce da auren Lukman kika yi tozali." Umma ta sunkuyar da kanta ƙasa tana nazarin maganarsa. Kafin ya sake cewa, ya kai shekaru 6 yana fama da wannan cutar, har ƙasar waje an je ba a dace ba. Sannan lokacin da ya fara maganin gargajiya, wani mutumi ya ce aljanu ne suka shafe shi. To gashi har yanzu bai yi dacen magani ba. Akwai shawarar da zan baki, na san za ta yi miki amfani. Duk da Umman bata san me yake shirin cewa ba, amma ƙirjinta ya fara lugude saboda har zufa ta fara yi. Ya ƙara da cewa, idan har kin amince zan aure ki, in baki sadaki a hannunki, sannan in yi miki kayan lefe, sannan in baki kyautar gida. Bayan haka zan biya miki Makka a matsayin na yi wa Lukman kyauta. Idan kika ƙi amincewa da buƙatata, tabbas zan kafa shaidu in faɗa wa kowa kin nemi nauyin lalata da ke, ni kuma na ƙi yarda. Kin san wani sakamako Alhaji zai baki? Rabuwar wulaƙanci za ku yi, ni kuma ina da ikon ajiye ki a gidana ko kina so ko ba kya so. Dan Allah Alhaji ka yi haƙuri, wallahi wannan haramun ne, ya haramta a musulunci. Da sauri ya dakatar da ita tare da cewa, sati ɗaya na baki, zan aure ki dole. Umma ta ce, aure kan aure? Gyara zaman hular sa yana daga tsaye ce, nan da kwana 3 zan yi wa Lukman transfer gurin aiki, zai koma ƙasar waje da aiki. Zan ƙara masa matsayi ninki biyu, sannan ke ma zai ƙara miki matsayi. Ki Ki ajiye sai wata rana. Yana faɗar haka ya fice. Umma ta rabka uban tagumi tare da fashewa da kuka. Ta ɗaga hannu sama tana cewa, "Allah ka kawo min mafita, na shiga uku." Juwairiya House. Yau kwanan ta 2 a gidan Alhaji Al'amin. Soyayya yake gwada mata mai tsayawa a rai. Kamar inda ya faɗa, yau zai yi tafiya zuwa ƙasar da aka sauya musu gurin aiki, London. Hankalin Juwairiya ya tashi sosai tunda ta shirya masa kaya take kuka, shi ma jikinsa yayi sanyi. Cik ya ɗaga ta ya ɗora kan kujera tare da manna ta da jikinsa, ya haɗe goshin su guri ɗaya. Sannan ta yi shiru. Da ya ga haka hankalinsa ya kwanta, tana kwance a doguwar kujera har ya shiga ya fito da kayan bata biyo shi ba. Yana zuwa falo ya ga har da gyara kwanciya ta yi barci. Da sauri ya ɗauki biro ya yi rubutu ya ajiye mata ya fice. Yana zuwa parking space ya ƙwala direban kira. Cikin sauri direban ya shiga mota, shi kuma Al'amin ya shiga backside suka wuce. Duk da tashi ɗaya bacci mai nauyi ya yi nasarar ɗaukar ta, hakan bai hana ta farkawa ba sakamakon wani mugun mafarki da ta yi. Da sauri ta sauko da ƙafafunta ƙasa kafin ta miƙe tsaye tana yamutsa fuska. A tunaninta Al'amin yana bedroom ɗinsa. Cikin rashin sa'a ta leƙo ko ina bata gansa ba. Rai a ɓace ta ɗaga waya za ta kira shi, sai ta fasa kamar wacce ta tuna wani abu. Falo ta dawo ta zauna akan kujera da ta kwanta. Kana ta kalli agogon da ke manne a jikin bango, ƙarfe 11 AM. Sauke idon da za ta yi, idon ta ya sauka akan takarda. A tsorace ta jujjuya takardar saboda ya ninninke ta. A fili ta furta, "Gaskiya idan na ce na buɗe wannan takardar akwai matsala. Farko a zo ya rubuta abin da zai dame ni, bari in ɓoye ta." Jiki a sanyaye ta wuce kicin domin samawa cikinta abinci. Bikin Na'ima da Mahabub ya rage saura sati ɗaya. Abin mamaki, ko sau ɗaya Mahabub bai taɓa furta wa abokansa maganar aurensa ba har kawo yanzu da lokacin bikin ya matso. Da maraice Abba ya kira shi a waya, lokacin yana tare da Amani a wani gurin hutawa. Suna tattaunawa abubuwan da ya kamata su aiwatar a lokacin bikin. Cikin lallashi Amani ta ce, "Bro, abin da nake so da kai shine ka kwantar da hankalinka. Idan da zuciya ɗaya take son ka zaka gani." "Please Amani, ki rufe min baki. Wace irin magana ne wannan? A halin da ake ciki ko maganar 5 minutes ban taɓa yarda mun yi ba. Sometimes wari ma take yi min. A hakan za mu yi auren?" Amani ta sunkuyar da kanta ƙasa, hawaye na bin fuskarta. Cikin shashshekar kuka ta ce, "A tunanina da Ammi na da rai Abba ba zai fara wulaƙanta mu ba." Mahabub ya kamo hannunta cikin maraicewa ya ce, "Yanzu me ke ganin ya dace in yi? Ka yi haƙuri, insha Allah a hakan za mu samu mafita." Amani ta faɗa tana miƙewa tsaye. Suna tafe a hankali suna magana har suka kawo gurin motar Mahabub. Ya jingina a jikin motar kana ya ce, "Ki sani zan bi shawararki, duk abin da ya biyo baya ke ce sila." Cikin sauri ta dafe ƙirji tare da zagayawa mazaunin direba, shi ma ya shiga ta yi wa motar key. Sosai Abban ya ji haushin ƙin ɗaga wayarsa da Mahabub ya ƙi har ya hasala. Batul ta matso tana ba shi haƙuri, sannan ya sake kiran lambar Mahabub ɗin. Jiki a sanye ya kai hannu ya ɗaga tare da sallama. Kalmar da ta fara fitowa a bakin Abba ita ce, "Kana da hankali kuwa har da zan kira ka ka ƙi ɗaga min waya?" Gaban Mahabub ya ba da rum. Cikin wani irin yanayi ya ce, "Abba, don Allah ka yi haƙuri." Sannan Abban ya ce, "Na san in gyara ko ina na gidanka, ka sanarwa da yarinyar ba ma buƙatar komai." "Tom Abba," Mahabub ya faɗa hawaye cike da idanuwansa. Da sauri Amani ta sa hannu ta goge masa tare da cewa, "Kar ka damu, wallahi wataran sai labari. Abin da ya fi bani mamaki da Abba bai wuce komai ya dinga fifita wannan yarinyar akan mu ba. Sam yanzu baya ambatar mu, ko kiran waya ka gani to maganar aure zai yi maka." Har suka isa gida Amani na mita. Yau kwanan Na'ima ɗaya da komawa. Dadi ya yi farin ciki da auren Na'ima sosai. Kaf abokansa kuwa babu wanda ba shi da labari. Sannan suka kira 'yar tashi da mai sa'a. Mama kuwa tun yanzu take ta kiraye-kirayen waya akan danginta su zo su taya ta aiki. Abinku da gidan da za a huta. Washe gari suka cika gida har masu tambayan kwana 10 a gurin miji. Ana biki saura kwana 5 safiyar Talata, Huda sam ta ƙi cin komai. Asila ta damu sosai. Suka dinga tambayar ta me ya faru, sai ta ce musu babu komai. Sosai Amani ta tsorata da yanayinta. Da sauri ta ɗaga waya ta kira Mahabub. Kankace mai sai gashi ya shigo har yana mancewa da cire takalmi. Cikin tattausa murya ya ce, "Huda, gaya min me aka yi miki?" Kanta a ƙasa ta ce, "Anti Batul ce ta kwaso kayan wanki da yawa kuma ta ce in zo in yi mata girkin dare. Wai za su je wankin kai." Mahabub ya riƙe ƙugu a fusace ce, "Yaushe ta ganki?" "Tun sa Anti Amani suna barci ta aiko wata yarinya ta kira ni." "Okay, ki ce mata ni Mahabub na ce ba za ki yi ba. Idan ta matsa miki ki yi mata jiƙa-jiƙa. Ina washing machine ɗin gidan?" Huda ta ce, "Ta ce kar in kuskura in yi da shi." Amani ta dafe kumatu tana mamakin irin samun gurin da Batul ta yi har take yi musu iskanci haka. "Assalamu alaikum. Wai Huda ta zo," in ji Anti Batul. A hasale Mahabub ya ce, "Ki je Ki ce in jima ba za ta zo ba. Amani ta kamo hannun yarinyar ta ce, kar ki faɗa haka, kin ji beautiful baby, zan siya miki ice cream. Yarinyar ta yi murmushi kana ta ce, to me zan ce? Ki ce kawai tana zuwa. Yarinyar ta fice da gudu. Bro, na san na yi maka laifi, na tare numfashinka. Kar ka manta danginta sun cika gidan nan, so kake yi su tafi da mu a baki? Shiru yayi bai ce da ita komai ba, sai ma shigewa ciki da yayi rai a ɓaci. Yarinyar na zuwa ta ce wai tana zuwa. Batul ta kalli ƙanwar mama da ita ce mahaifiyar yarinyar ta ce, wallahi ummi kin ga kisisina da yaran nan suke yi min. Ƙanwar mahaifiyar ta ta ce, ai yaran miji riƙon su sai mai haƙuri, wallahi ko ni na yi ban ji daɗi ba. Ki gode wa Allah mata ne kuma sun girma, nan ba da jimawa ba auren su za a yi, lokacin ne zaki miƙe ƙafa ki yi abin da kike so. Batul ta sauke ajiyar zuciya. Dawowar Abba ne ya sa ƙanwar maman nata tafiya. Abba ya ƙirgo 5K ya bawa yarinyar, kana suka wuce suna yi masa godiya. A ƙofar shiga fat ɗin su Amani, Batul ta haɗu da Huda za ta wuce. Batul ta janyo mata wuyan hijab tare da cewa, ke har kin yi wayewar da zan aika a ƙaramin a kira min ke amma ki ƙi zuwa? Ku yi haƙuri anti, wallahi aika na aka yi. What? Kar gidan nan ki gaya min akwai wanda ya fi ni matsayi da har sai kin gama masa nasa aikin sannan za ki yi min nawa? Kafin in ƙirga uku ki wuce ki yi abin da na sa ki, kuma kar ki sake ki ɓata min washing machine. Sumsum Huda ta wuce bai kai tsaye sashen Batul. A falo ta samu Abba hannunsa riƙe da newspaper yana karatu. Cikin ladabi ta durƙusa ta gaishe shi, amma waye fuskarsa ɗauke da murmushi kafin ya ce, ya kamata in baku kuɗin ankon yayanku. Kan Huda a sunkuye ta miƙe. Batul na shigowa ta ji maganar Abba na kuɗin anko, sai ta yatsuna baki kafin ta wuce ɗakinta ta fara watsowa Huda kaya, abin da bata taɓa tsammani daga Abban ba ta ji shi yau. Cikin faɗa yake cewa, waye zai yi wankin nan? Kai tsaye Batul ta ce, Huda. A'a, Huda ba 'yar aiki ba ce, ko da na kawo ta ban ajiye ta a matsayin 'yar aiki ba. Ko uffan Batul bata ce ba dan bata son Alhajin ya fahimci inda ta dosa akan Huda. Cikin muryar munafurci ta ce, ki tashi ki wuce. Libya. Har yanzu suna cikin Libya kasancewar rashin samun likitan shigar ƙasar Indiya, tikitin shigar ƙasar Indiya, sakamakon tunani da Karan Khan yake yi akan kama mutane, musamman matafiya, tare da bincike akan su. Yau kwanan su Hajara da Mona biyu a hannun Karan, sam baya ba su kyakkyawan abinci saboda ƙuntatawa. Zaune suke a wata tsohuwar ma'aikata wacce ta kasance ake lodin kayayyaki a jiragen ƙasa. Duk da basa tunanin wani zai zo, amma yana tunanin makomarsu muddin jami'ai suka san da zaman su a gurin. Cikin sanda wani wanda bai saka kaki ba yake bin su. Ga mamaki na hango jami'an sun kai 10 bayan inda Karan Khan suke zaune. Cikin sa'a kawai ya ga an sanya masa bindiga a goshi. Da sauri su Mona suka ɗaga hannu sama, tashi ɗaya suka fara kuka, duka aka tura su mota. Alauddin Samir House. Tunda Hassana ta bar gida Lulu ta kasa gane kan Alauddin saboda sam hankalinsa baya kanta. Maganar yaƙi da yake yi akan masarauta ma duk ya daina. Hankalinta yayi matuƙar tashi, gashi suna jarabawar ƙarshe tana neman ta samu matsala. Washe gari ta kama Saturday, tunda asuba aka tashi da ruwa, sanyi ya karaɗe ko ina. Sosai Lulu take tsananin buƙatar Alauddin, amma sam ya ƙi ya nunar masa ya gane da hakan. Daga ƙarshe da ta matsu da yawa ta rungume shi, kai ka ce wani zai karɓe mata shi. Sosai take ta goge jikinta da nashi tare da manna mata tudun bobs ɗinta. A hankali take shafa gashin kansa. Tana yawo da ɗan hannunsa a tsakiyar bayansa. Ga mamakin ta sai ta ga ya jiyo gare ta. Cikin zafin nama ya hau maida mata, daga ƙarshe mata gabansa, already shi ma ya cire komai. Daga nan na ga abin da ya fi ƙarfi na, na rugo da gudu. A can ɓangaren Hassana, tabbas ta san kowane bawa da tasa ƙaddarar. Duk da tana cikin wannan yanayin, ta fi tunanin halin da Hajara take ciki saboda ita ce shilar shigowar ta ƙasar waje. Sannan tana matuƙar tunanin halin da iyayen Hajara za su shiga. A taƙaice ma dai bata da ikon zuwa wani guri ba tare da ta yi kira ta ji ya Hajaran take ciki. Ko ina na gidan a kulle yake, sannan mutum ɗaya ne a gidan, wato mai gadi, sai sashen ta da ko da yaushe yake a kulle. Keys ɗin kuma suna hannun Alauddin. Bata da ikon fita sai dai ta buɗe window, shi ma akwai net a bayansa. Dole ta haƙura ta koma rayuwar kulle. Duk da komai take buƙata za ta samu, amma hakan sam baya burge ta. Ta gwammace da ta yi irin wannan rayuwar gara ta yi rayuwa a gidan da za ta yi ta cin garin kwaki kullum. Babban abin da yake mugun ɗaga mata hankali bai wuce fushin da Alauddin ya yi ba lokacin da ya zo ya so tilasta masa akan ta sa waɗannan kaya, ta yi masa wa'azi. Tun daga ranar bai sake wayarta ba, sati guda kenan. Jikin Sala sai rawa yake ko da wani lokaci tuno gargaɗin wannan matar da ta bata diamond take yi. Tana rungume da jaka har suka ƙarasa cikin garin Saba. Abin mamaki suka yi fakin a gidan iyayen Shahzad tare da umartar ta da ta sauko. Kun san ƙasar waje ba kamar nan Najeriya ba da ba mu cika yarda da mutane ba. A raɗin Allah Har murna suke yi su yi baƙi. Shakur ya kuma ya kamo hannunta yana cewa, "'Yar uwa, ki saki jikinki." Ita dai burinta ta samu matsugunni sannan ta fara binciken abin da ya kawo ta. Kai tsaye suka shiga main falo na mama, suna zaune akan kujera har da ƙanwarsa. Tana ganin Sala ta taso da murmushinta kafin ta kamo hannunta suka zauna cikin girmamawa. Sala ta miƙe ta gaishe da mama, ta dubi Shakur ta ce, "Godiya nake." Kallonta suka tsaya yi, ga dukkan alamu ba daga Libya take ba, amma a hankali za su binciko labarinta. To masu sauraro, za mu dakata nan sai mun ƙara haɗuwa da ku a cikin shiri na gaba domin jin yadda za ta.